Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo wasu muhimman bayanai masu matuƙar fa'ida musamman game da lafiyar ɗan adam. Wannan bayanai zan yi su ne akan wato illar yawan siga a cikin jikin mutum. Mafi yawan lokaci akan samu wato abubuwa da dama, musamman a wannan lokaci namu, kayayyakin ƙwalam da maƙulashe waɗanda suna ɗauke da nau'o'in siga wanda baya ƙara komai ga lafiyar ɗan adam, asali ma ya fi cutarwa ga lafiyar ɗan adam. Wasu abubuwan sukan iya zamantowa na sha ne, wasu kuma na ci, wasu irin sweet sweet ne haka, wato alewoyi, wasu kuma a'a lemuka ne, suna ɗauke da nau'ukan siga wanda baya ƙara komai ga lafiyar ɗan adam sai ma cutarwa. Sabida haka zan kawo ‘yan taƙaitattun bayanai akan irin illolin da siga yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar dai yadda aka sani, kusan kowane ɗan adam yana da siga a cikin jininsa. Idan ma ba ka da siga mai illa, to kana da siga wanda ba shi da illa, domin shi ma da irin amfanin da yake da shi, sai idan ya wuce ƙa'ida ne yake iya zama damuwa. Daga cikin irin illolin da wato siga yake haddasawa, yana haifar da ƙarancin wasu sinadarai wanda suke ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin irin sinadaran da kowane ɗan adam yake da su ko kuma yake buƙata domin rayuwa, akwai sinadarin wato manganese, akwai sinadarin phosphorus, sannan akwai wato magnesium, wato manganese kenan. To a taƙaice dai waɗannan sinadarai kowannensu yana da matuƙar fa'ida wa jikin ɗan adam. Misali, sinadarin magnesium yana taimakawa jikin mutum wajen wato ba wa wasu sinadaran aiki, ma'ana ba wa wasu sinadaran dama su yi aiki a jikin ɗan adam. Kamar shi magnesium yakan taimakawa sinadarin phosphorus, sannan yana taimakawa sinadarin vitamin B da E, sannan kuma yana taimakawa sinadarin calcium, wanda calcium ɗin nan kusan idan ya yi ƙaranci a jikin mutum yana samar masa da mummunan ciwon gaɓoɓi ko ciwon ƙasusuwa ko saurin karyewa, ko kuma in mutum ya karye ya kasa warkewa da wuri. Idan babu sinadarin wato magnesium, waɗannan sinadarai ba za su yi aikinsu yanda ya kamata ba. Misali kuma daga cikin irin aikin da suke yi, suna taimakawa zuciya ta riƙa bugawa daidai yanda ake buƙata. Sabida haka kun ga kenan ƙarancin sinadarin magnesium zai iya haddasa wa mutum ciwon hawan jini, zai kuma iya haddasa wa mutum ciwon zuciya. Domin ana gane mutum ya kamu da hawan jini ko ciwon zuciya ne ta hanyar bugawar jininsa, Ta iya yiwuwa ya zama yana bugawa fiye da yanda ake so, ta iya yiwuwa ya riƙa bugawa ƙasa da yanda ake so. To kun ga a nan suga, zaƙin suga, idan muka ɗauki wannan ɓangaren za mu ce yana haifar da ciwon zuciya kuma yana haifar da hawan jini, wannan haƙiƙa ne. Sannan wato akwai sinadarin manganese, wanda shi wannan sinadari yana taimakawa mutum wajen in ka ci abinci ya narke da wuri. Sannan yana taimakawa mata wajen daidaituwar ruwan nono, ya zamana cewa suna da lafiyar nono sosai, kuma ya hana nonon kamuwa da cancer. Kenan ƙarancin wannan sinadari a jikin mutum akwai barazanar cewa zai iya haifar da cancer na mama, musamman ga mata. Idan aka yi la'akari da wannan, kun ga kenan sinadarin suga in yai yawa yana iya samar da ciwon nono ga mata da kuma abubuwa makamantan haka. Yana kuma haddasa hargitsewar ciki a rasa gane dalili. Dalili kuwa, misali, shi sinadarin da yake taimakawa wajen narkar da abinci idan ya zama baya aiki, abinci baya narkewa, kun ga dole a kamu da cutuka waɗanda suke da alaƙa da irin kamar su basir, su waye da shauransu, sabida abinci baya narkewa. Za a iya kamuwa da wato matsalar ruɓewar abinci a cikin ciki, ka riƙa yawan gyatsa mai wari da makamantan haka, sabida abincin da ka ci bai narke ba sai ya ruɓe. Kun ga a nan ma za a iya samun mummunar illa sabida yawan suga. Shi wannan sugan shi ne yake samar da ƙarancin sinadarin manganese ko kuma magnesium. Sannan daga cikin irin wato cututtukan da shi zaƙin suga yake haddasawa a jikin ɗan adam, akwai ma'arufi, abin da aka fi sani daga ciki shi ne ciwon suga, diabetes. Tabbas ciwon diabetes yakan faru da mutum idan ya zamana cewa suga ya yi yawa a cikin jininsa, ya wuce ƙa'ida, ya wuce yanda ake buƙata. Kun ga a nan an samu abubuwa guda uku. Sannan akwai illa ta huɗu, musamman a wajen maza. Suga idan ya yi yawa, ko da a ce baka kamu da hawan jini ba, baka kamu da suga ba, diabetes, kuma baka kamu da ciwon zuciya ba, baka kamu da hargitsewar ciki ba, to zai iya illata maka kasancewarka namiji, ya zamana cewa ka samu mummunan rauni da rashin kuzari da kasa gamsar da iyalai da makamantan haka. Tabbas duk siga yana haddasa irin wannan matsala. Amma a taƙaice bari in kawo wasu ‘yan muhimman nau'in abinci waɗanda idan ana amfani da su suna taimakawa wanda ya kamu da hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma yawan da siga yake yi a cikin jikin mutum, wato wannan magani yakan taƙaita wannan yawan. Ko da yake ba iya abinci kawai zan kawo ba, har da magunguna zan faɗa wanda ya kamata a yi amfani da su ta wannan ɓangaren. Da farko dai akwai alkama, sannan akwai barkono, akwai citta, akwai kanumfari, akwai doya da gero, sannan Akwai tafarnuwa tare da wato nau'uka daban-daban irin na kayan marmari. Kayan marmari, in aka ce kayan marmari, sun haɗa irin su lemo, ayaba, abarba, gwanda, kankana, oro, mangwaro, apple da dai makamantan haka dai. Kayan marmari irin waɗanda ake ci irin su inabi da shauransu. Dukkanin waɗannan suna da matuƙar amfani ga waɗanda zuciyarsu ba ta aiki yadda ya kamata ko kuma jininsu ya haura fiye da yanda ake buƙata, ma'ana hawan jini kenan, ko kuma waɗanda sukarin cikin jininsu yake ƙaruwa fiye da ƙima. Idan suka mayar da waɗannan abubuwa suka zama daga cikin abincinsu, to hakan zai taimaka wa lafiyarsu 100% da yardar Allah. Sannan a kula sosai, kowanne yana da ƙa'ida. Su kansu kayan marmarin da waɗannan abinciccika da na kawo misali a kansu, idan har mutum ya zamana cewa yana amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, a madadin samun lafiya kuma sai a iya samun wata rashin lafiyar. Misali kamar barkono, an ce ka riƙa cin barkono zai taimaka wa zuciya wajen bugawa daidai, ko kuma zai taimaka wa wato bugawar jini yanda ya kamata. To matuƙar kuma ka zo kai amfani da shi fiye da ƙima ko kuma fiye da yanda ya kamata, hakan zai illata lafiyarka a madadin samun lafiya da makamantan haka dai. To sai kuma ɓangaren magani, wanda ya kasance siga ya yi yawa a cikin jininsa har yana barazana ga samar masa da hawan jini ko kuma ciwon diabetes ko kuma rashin bugawar zuciya ko kuma hargitsewar ciki. Hanya mai sauƙi, akwai wata itaciya wacce ake kira da suna danya. Ita wannan itaciyar danya itaciya ce mai matuƙar sauƙin samu a ƙasar Hausa. Ga ta nan, in ma baka san ta ba, da ka je kasuwa wajen masu magunguna irin na gargajiya ka ce a bani sassaƙen danya, za a baka ita salin alin, kuɗi kaɗan. Danya, amma a wasu nau'uka, wasu yankuna irin na arewacin Najeriya suna kiranta da suna dunya. Amma a kula sosai, ɗinya daban, dunya daban. Amma dunya ita ce danya. Ɓangaren Kano, Katsina, Jigawa, yankunan Zaria da makamantan haka ana kiranta danya. Amma ɓangaren yammacin arewa suna kiranta dunya. Amma a kula, ba fa ɗinya ba. Ɗinya daban, dunya daban. Ita ɗinya ita ce wacce take ‘'ya'ya baƙaƙe ƙanana, ita kuma dunya tana ‘'ya'ya masu kama da ƙananan lemon tsami, kuma yellow ne ‘'ya'yanta. To sassaƙen wannan itaciya shi kaɗai ma ya isa. Za a riƙa tafasawa, in aka tafasa sai a wato tace ruwan, mutum ya riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Kuma daga cikin irin yanda wannan itaciya take amfani a jikin ɗan adam, wani zai ce to kamar yaya ya kamata ya sa quantity ko kuma yawan maganin? To bari in baku misali, idan ba dafa gaba ɗaya za ka yi ba, sai ka shanya sassaƙen ya bushe. In ya bushe sai a daka shi ya zama gari. Sai a samu cokali irin na cin abinci. In aka ɗibi cikin cokali ɗaya, to ya isa a zuba ruwa kofi 3. Ma'ana cikin cokali ɗaya na wannan magani za a iya shanye shi a rana ta hanyar amfani da ruwa kofi 3, irin kofi na mai shayi. Kun ga a taƙaice Mutum zai riƙa amfani da cokali ɗaya na garin maganin a kowace rana. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi na daga dukkanin waɗannan matsaloli. Ƙaruwar siga a cikin jinin mutum zai ragu, zai taƙaita. Sannan lafiyar cikinka za ta saitu, bugawar jininka zai daidaita. Wannan su ne taƙaitattun wato bayanan da nake da shi akan wannan bidiyo da na yi wa suna illolin suga a cikin jikin ɗan adam. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.